Nan da 'yan shekaru, wallahi, ire-irenmu sai mun koma muna neman fili a Nijar. Allah, mun gode maka da ka fidda mutanen Nijar daga ƙuncin rayuwa, ya Allah.
Amin.
Shahararren ɗan gwagwarmayar nan wanda aka fi sani da Ordinary President, wanda yake gudanar da shirin nan mai suna Barkatai Family a ƙasar Najeriya, wanda yake ƙwato ma talakawa 'yancinsu da aka ƙwace ko aka danne. Ya yi jinjina ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani a cikin shirin shi na Barkatai Family, inda ya kira ga al'ummar ƙasar Nijar, inda yake cewa har yanzu 'yan ƙasar Nijar akwai masu ƙwallowar dabbobi wanda ba su yarda da tafiyar mulkin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ba. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakken wannan shiri. Shi dai Ordinary President ya yi ƙauran suna wajen ƙwato haƙƙin al'umma wanda aka danne a cikin ƙasar Najeriya da ma nafiyar Afirka gabaki ɗaya. Sai ku saurari cikakken jawabin da yake yi akan shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, inda wannan jawabin 'yan ƙasar Nijar da dama sun ji daɗin irin maganganun da yake yi na alkhairi akan shugaban ƙasar General Abdurrahman Tchiani. Bari dai kan cika ku da ɗumi, mu je mu saurari wannan jawabin na shugaban shirin Barkatai Family. A sha saurare lafiya.
Alfahari da ƙasar Nijar. Ya Allah, ka ƙara wa ƙasar Nijar zaman lafiya. Ya Allah, ka albarkanci ƙasar Nijar, ya Allah. Ya Allah, shugaban ƙasar Nijar na yanzu, ya Allah, ka taya shi, ya Allah. Ya Allah, ana son a ga bayan shi, ana son a ga ya gaza, ya Allah, kada ka ba su daman ganin gazawansa, ya Allah.
Amin.
Nijar nan da 'yan shekaru, wallahi, ire-irenmu sai mun koma muna neman fili a Nijar. Allah, mun gode maka da ka fidda mutanen Nijar daga ƙuncin rayuwa, ya Allah.
Amin.
Duk da yake a har yanzu akwai dabbobi a Nijar wanda suke cewa gara gara da kuna zaune mutane ba ku da ‘yancin kai. Nijar, kamar yadda muke da Central Bank, Nijar ba ta da shi da. Faransa ita ke yin komai, duk abin da Nijar ta mallaka, Faransa ke da iko da shi. Ya Allah, kuma mutane, wai wasu su ce sun gwammace a koma haka. Wasu mutanen fa kana ganin su mutane ne, amma kwanyan dabbobi ne da su. Wata dabban ma, kai bari in gaya muku, in kana da kare a nan gidan, kana gana mishi azabar yunwa, maƙota suna ba an gaske ba, sai ka sha ƙafa ko ya labce ka. Nijar kam yanzu sun fara cin gashin kansu, amma al'ummar Nijar, don Allah don annabi ku ƙara haƙuri. An daɗe ana cutar da ku, an daɗe ana muku mulkin mallaka. Wannan bawan Allah mai kishin ƙasa ya zo yanzu, ba lallai ne a ce ya iya kai tsaye ba, don Allah in ya yi kuskure a taya shi, domin abinda za su sa rai a ce cikin lokaci ƙanƙani ya mai da Nijar kamar Ingila ko Amerika, ba zai yiwu ba. Yanzu su mutanen Faransa suna nan suna zagon ƙasa har yanzu. Suna nan suna zagon ƙasa, ba za su bari ba, kuma akwai mutanen banza a Nijar ɗin da ake amfani da su har yanzu. Ya Allah, ka ƙara wa mutanen Nijar lafiya. Ka ƙara wa mutanen Nijar lafiya.
Amin.
Mazansu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Su shigo Najeriya su ƙara aure. Ku ce amin.
Amin.
Matansu Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Mazanmu su shiga Nijar su ƙara aure.
Amin.
In za a gyara.
Rani, noman damana, damana wadda muke fata Allah ya sa wagga da muke ciki mai albarka ce. Kowa ya samu alhakin zuhashi. Na huɗu gimshiki shine kula da lahiyar 'yan ƙasa, don a samu ma'aikata masu ƙarhi ga jiki, a samu kuma 'yan ƙasa masu ilimi, amma masu ilimin ƙirƙirowa. Muna ganin su dabara suna yi muna dariya, suna cewa kai ina kusu zai da zangarniya. To wanga kusu ba zangarniya ba, dame ma kaiwa zai yi, insha Allah. Ku yi ƙoƙari ku kai dame, ku ba ƴan hasada mamaki. Insha Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah.
Tunda mutanen da muke arangama da su, mun san in a hito ne da makamai, ba tabbas ba ne mu kai, amma Allah mun ka riƙa, kuma wanda ya riƙe Allah bai taɓa faɗuwa. Ba a ga inda wanda ya riƙe Allah ya faɗu ba. To mu riƙe Allah, mu ci gaba da fatiya, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sallah, kuma mu yi ma juna adalci. Akwai wasu sun ce yau wanga taro babu shi, ya wace, har an ga sojawa na ta komawa, jirgin mu bai kawo ba. To kai ɗan adam ne, ba kai Allah ba ko? Kana nan kana cewa jirgin mu bai kawo ba, kai kana nan yalla kana dibin kana ɓoye ko? Nan ɗan adam ne kake ɓoye, Allah ya san inda kake. Kana nan kana cewa jirgi bai kawo ba, sai ka ga sama ta faɗo ma. Wa zai kai wa labari? To Allah ya kare mu mu duka. Wanda duk ya zo nan Allah ya maida shi gida lahiya. Waɗanda duk sun kai wannan ƙoƙari taro wanga mun ka gudanar da shi cikin kwanciyar hankali, Allah ya yi musu sakamako na alheri. ‘Yan uwa na Confederation da sun ka zo sun ka kama muna murna, Allah ya tabbatar da alheri bisa kai ga wannan gudunmawa da sun ka kamuna. Jikadu na ƙasashe da sun ka zo, tunda akwai waɗanda ba su zo ba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnain, yau Litinin ce, Landi, 9 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 4 ga wata na takwas, Août, Augusta, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana rana mai albarka a jiya, ainihin wato Lahadi, dimanche kenan, inda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ya taimake ka, ya sauka a babban birnin Zinder, kuma yankin Tasker. Allah, Allah mai iko. Zinder kuma wannan yanki na Tasker take. Kuma alhamdulillah kun ga irin taro wanda an kai, wanda a tarihin Zinder ba a taɓa irin wannan taro ba. A jiya Allah ya durƙusar da maƙiya, Allah ya turmuza hantunan maƙiya ga ƙasa, Allah ya ƙasƙantar da su, ya walaƙantar da su, ya nuna musu shi na Allah. An yi ƙaryace-ƙaryace, an yi magunguna. To yau sai mi za a cewa kuma? Kun ce ba shi hitowa shi yawo, to yanzu ya hito. Mun ce muku ya hita, inda ba Nijar ɗin ba ma ya zo. Sai dai tahiya ta mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba ɗaya ne ba da tahiya ta 'yan siyasa ɓartoci masu biɗar su kashe abin talaka. Tahiya ce wadda ko da wani lokaci ana yin tana bisa ga ƙa'ida. Tahiya mai muhimmanci. Ya zo Mali, ya zo Lome, Togo. Yanzu wanda ya bar ƙasar da ba tashi ba ma kana cewa bai iya yawo cikin ƙasarsa. To me zai sai yawo a ɗauki jirgi a yi ta yawon shanholiya kawai, ana shan kuɗin talakawa, ana kashe kuɗin talaka, jirgi ya tashi ya sauka, ka san ko nawa aka kashewa? To amma da Allah ya kawo lokaci a jiya, sai gashi kun gane shi ya sauka babban birnin Zinder. Kun ce bai zuwa, kuma ya zo. Kun ce jirgin shi ba zai sauka, duk kun ji daga bakin shi, kuma haka aka yi ta cewa an sauka. To ya za ku yi? Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da ka iya sai abin da Allah su. Dan Allah ku zubar da makamman faɗa, ku kankan da kanku ga Allah, ku yi sujuda, ku ce Allah kai na Allah.
Bawa Allah nan ya faɗa muku cewa shi Allah ya dogara gare shi. Kuma gashi kun ji da baki ne ya ce muku duk wanda ya dogara da Allah baka taba ja inda an ce an ga ƙarshe ne ba. Kuma wallahi har abada ba za ku taba ganin ƙarshe ne ba insha Allah. Saboda me? Saboda Allah ya ci. Komi na maganar shi kawai tana nuna maka musulunci. Duk duniya ta yarda maganar mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani har cikin zuciyarsa gaskiya ne. Ba magana ce ba irin ta 'yan siyasa, ta yaudara, ta cin amana. Magana ce ta gaskiya lillahi fillahi. A yi matalakawa adalci, a yi ma juna adalci, a ji tsoron Allah, a yi addini, a yi sallah, a yi addu'a. Saboda girman Allah, wani shugaba na ga zakwa shi ce muku haka. Eh? To lokaci ya rige ya kai. Kuma wannan rana dama muna jiran irin ta, mun san da in muna raye za mu ci gaba da ganin irin wa'yan ranaku. Maƙiya waɗanda ba su zo da makamman faɗa ba, Allah zai ci gaba da turmuza hantunansu cikin ƙasa, su ci gaba da ƙasƙantuwa, su ci gaba da wulaƙantuwa, saboda suna hushi da ni'imar Allah. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Yaya zaka da wanda Allah ce ya bashi ya yarda shi na? Ya zaka? Wallahi ko ka zubar da makamman faɗa ko zuciyarka ta fashe, da wallahi zaka ci gaba da ganin abin da baka so a rayuwarka ta duniya. Da haka ka zub da makamman faɗa kai biyayya ga Allah. Qul Allahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai ba da mulki ga wanda ya so, ya ga dama ya yarda, ba wanda tilasta sa ya ɗauki mulki ya muƙa na jamhuriyar Nijar gaba ɗaya kaf, birni da ƙauye, ya saya shi a cikin hannun mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. In kana so kana so, in baka so sai dai in mutuwa za ka yi, to haka Allah ga dama, kuma babu abin da ka iya yi, ƙarya na. Su ci gaba da yi muku kuwace kuwace in ba ku gane ba, suna muku sabotage, suna kame muku tunanuwa, suna hana muku ku gane, saboda su sun rige sun san an gane su. Babu huskar da za su iya tahowa da ita wadda za a cewa mutanen ƙwarai na. Da haka kula da ku ta hankuri, ai ana zuwa, ana zuwa, zuwa ina sai ka kanka cikin kabari, sa'annan za ka sani ana zuwa. Wallahi ku za ka ci gaba da jira sai ka ga kanka cikin kabari ko ranka dago sai ka ga ai ma kanka ce a ce man rabbuka. Eh, sai ka san ta ƙare gare ka kai ku. Kana nan kana ta zaman jiro. Da haka ba a yi wa Allah haka. Ku zubar da makamman faɗa, ku dawo ƙasan nan taku ce. Mu ba mu ƙiyayya da kowa. Wallahi bawa Allah nan mu muna kama masa na saboda Allah, saboda mun ga yana da manufa mai kyau. Wallahi yana son ƙasar Nijar ta ci gaba. Kuma wallahi 'yan Nijar a shirye suke akan su kama masa jini da tsoka. Wallahi iyaki za a yi ko mu ci nasara ko mu mutu da izinin Allah. Ko yaƙi za a wallahi ko mu ci nasara ko mu mutu na, za mu ɗauki bindiga mu kare mutuncin kanunmu, mu kare mutuncin ƙasanmu, mu kare mutuncin shugabanninmu. Ya so a gamu a gwabza. Wallahi duk wanda ka gani ƙasa maƙiyan Allah na ba mutunan gaskiya na ba. Saboda haka ku zub da makamman faɗa, ku taho a tahi tare da ku, ƙasar nan takuta, ku yi ma ƙasar ku addu'a, ku yi ma ƙasar ku fata alheri. Haka Allah ya ga dama, sai kuma lokacin da ya ga dama. Amma ka zamna kai ta zaman jiro kana kai za a yi kaza, babu abin da za a yi. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Duk wani abu da za ka so na ƙiyayya, na baƙin ciki, na ƙeta, na wani mugun nihi, babu abin da zai tabbatuwa sai abin da Allah yake so. Allah ka ci gaba da tabbatar da alkhairi a ƙasar Nijar. Allah ka ci gaba da taimakon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, da shi da dukkan mambobi waɗanda suke kama masa a cikin wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka buwaye da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki sozawan ƙasar Nijar, Allah ka ba su nasara akan maƙiya, Allah ka ƙarfafe su duk inda suka tunkari maƙiya, Allah ka taimake su duk inda maƙiya suka tunkaro su, Allah ka durƙusar da maƙiya, ka ba da nasara wato ga sozawan mu akan maƙiya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.